Bismillahir Rahmanir Rahim. So da sha'awa. Kashi na 51. Ya ja su suka gabatar da sallar nafila raka'a biyu, suka yi addu'a. Ya kama kanta ya mata addu'a, sannan ya cire mata hijabin. Ya ɗauke ta ciɗak sai kan gado. Hannu ya sanya ya raba ta da rigar jikinta, sannan ya jawo blanket ya rufe su a hankali. Ya jawo ta jikinsa cikin lumshe ido, ya manna bakinsa kan kirjinta. Yana tsotsa kamar yaron da ya samu alawa. Yana shafa ɗayan da ɗaya hannunsa. Wani irin numfashi yake, tuni ya fara sarrafa ta da salansa da ya sa gaba ɗaya ta burkice. Sai miƙa take tana fitar da numfashi a hankali. Tuni ya rikice yana shafa ko ina na jikinta, yana lasar ko ina tare da isar da saƙonninsa. Nan da nan ta fara hawaye tana ɗan ture sa. Gani yana neman zautar da ita. Shi ko hankalinsa ya tafi duniya da ya daɗe yana neman kai kansa. Da haka bai ga ƙwallar ba, bare ya sahirta mata. Sai da komai ya lafa ne Usman ya gama samun gamsuwa iya gamsuwa. Sannan ya janyo ta jikinsa ya rungume ta kamar zai saka ta cikin jikinsa. Ya rinka sansanar wuyanta yana sauke numfashi. Yana jin wani irin farin ciki na ratsa zuciyarsa da gangar jikinsa. Yana jin wani shauki da daɗi kamar wanda aka yi wa bishara da aljanna. Sai cusa kansa yake yi a wuyanta, hannunsa na shafa duk sashin jikinta. Murya na rawa cikin shauki yake sa mata albarka. Dan jin ta yi tamkar budurwa dan ya wadatu da ni'imar jikinta. Sai daidaita ta yake yana kisan nata ta ko ina yana mata addu'o'i. "Ummuna, Allah ya miki albarka. Allah ya sanya rayuwarki cikin farin ciki kamar yadda kika sa ni cikin farin ciki. Yau kin kawar min da duk wani kishi da ke tare da ni. Allah ya miki albarka ya habibati." Ita ko sai daɗa narkewa take a jikinsa cikin tarin gajiya don ya wahal da ita sosai. Ga ta dama uwar raki, sai lafewa a jikin shi take. Gaba ɗaya jikinta ya sake, ko motsa ya tsanta ma ba ta iyawa. Gaba ɗaya ta sakalce mai, ta limshe ido, sai lokaci lokaci take buɗe su a hankali tana rufewa. Haka yi ta lallashi da faɗa mata kalaman soyayya masu tsama zuciya. Sai da suka ɗauki lokaci mai ɗan tsawo a haka, sannan kuma shi ma ya ji ya fara samun ƙarfin jikinsa. Don haka cikin halin shi na tsokana ya ce, "To wai kukan nan na menene bayan kin gama zuƙe ni? Ko hannuna da ƙyar nake iya ɗagawa fa, amma ni ban yi kuka ba sai ke da kika zama sarauniya a zuciyata da jikina." Magana ce tasa ta ɗan ɗago kanta a hankali, ta buɗe idanta da ƙyar ta kalle sa. Kashe mata ido ɗaya ya ce, "Ƙari nake so, kuma na san ke ma wannan kukan na ƙarin kike so." Sake cusa kanta ta yi a ƙirjinsa, ta yi lamo tana jin bugun zuciyarta yana harbawa kan nata zuciyar. Jim ta ɗan yi shiru tana sauke numfashi a hankali. Ya sa ya ɗan sunkuyo kai ya leƙa idanta, ya ga ta rufe idanu kamar mai bacci. Ya ce, "Kai, bacci ma zaki? Baki isa ba. Ɗauka ta zaki ki kai ni bathroom tunda kin gama more ni." Yana faɗa yana shafa ta da salon shi na tsokana. Mai da ita ya kwantar da ita a hankali a kan filo. Ya tashi ya shiga bathroom ya haɗa mata ruwan wanka. Sannan ya fito ya zo ya sa hannu ya ɗauke ta. Ya juya, sai kuma ya tsaya buɗe idanta. Ya tsaya buɗe idanunta ta yi da suke rufe tunda ya kwantar da ita kan filo. Karaf suka haɗa ido. Da sauri ya kashe mata ido ɗaya tare da ɗaga mata gira. Ya ce, "Gaskiya in dai na kai ki ban ɗakin nan sai na ƙara, don ba zan taɓa gajiya da ke ba. Don haka zan ƙara saboda nauyinki. Don yanzu kin fara zama 'yar lokuta mai nauyi." Shagwaɓe mai ta sake yi ta narke a jikinsa. Hannunta sakale da wuyansa, baki ta ɗan tura, ido na zub da ƙwalla. Murya can ƙasa da kaji ka san an gajiyar da ita. A hankali ta ce, Ya Usman, ka yi haƙuri, na gaji fa. Ba zan iya ba wallahi, jiri nake ji. Ka wahal da ni da yawa." Sake kashe mata ido ya laso lips ɗinta ya ce, "Kuma in kika bari ƙwallon nan ta zuba ma sai na ƙara. Ummuna, ina son ki yau in kin san kin sa ni farin ciki ne, kin jiyar da ni daɗin rayuwa." Da haka ya wuce ya sanya ta a cikin ruwan wanka. Da yadda take so ya fita ya ƙi fita. Haka nan ta haƙura suka yi wanka tare. Ya sake ɗago ta ya kwantar da ita a kan gado. Bayan ya goge mata jikinta, ya feshe ta da turarensa, ya sa mata rigar bacci, shi ma ya shirya ya hau gadon. Ya kwanta ya rungume ta, kan tana kan damtsan hannunsa. Da haka bacci ya awon gaba da su. Haka nan da wayo da tsokana da barkwanci Usman yake samun natsuwa sosai da Umar a koda yaushe ya so. Sannan yana kula da ita, sannan yana ƙoƙarin bata kayan itace tunda ya ji an ce suna gyara mace da ƙara mata na'ima. Sati 3 kenan da Usman ya samu damar raɓar matarsa. Ko da yaushe yana manne da ita in dai ya dawo daga aikin da ya je. Yana bata kulawa sosai, ita ma tana jin daɗin yadda yake mata, sai dai salon shagwaba kam bata fasa ba. Duk da zaran ta fara yake saka ta dariya da barkwancinsa. Ranar wata Juma'a Usman daga gurin aiki su ya wuce masallaci.
Ya yi sallar Juma'a, sai da aka yi magarib sannan ya dawo gida. Makullin hannun shi ne yasa ya buɗe ƙofar ya shiga. Yanda ya ga falon a yanda ya barsa yasa ya juya ya kalli kan dining table. Gani ya babu komai. Hakan ya sa gaban shi faɗuwa, ƙirjin shi ya fara bugawa. Ya ajiye jakar hannunsa ya yi bedroom ɗin. Yana shiga, yanda ya hango Ummul kwance a nannaɗe cikin bargo tana rawar sanyi, ya sa ya yi saurin hawa gadon, ya janye bargon ya rungumo ta. Zare ido ya nan da nan, jikin shi ya kama rawa jin yadda jikinta ya yi zafi, ga numfashinta na fita da ƙyar. Ƙara matso ta ya manna ta da ƙirjinsa. Cikin rauni da sanyin murya ya ce, "Ummuna, me ya faru hubbi?" Sai kuma ya sanya hannu ya share mata ƙwalla da ke zuba daga idanunta ya ce, "Yi haƙuri baby na, bari mu tafi asibiti." A take kuma sai ta wani irin yunƙuri, jikinta na rawa, ta kankame shi, idanuwanta a rufe. A hankali ta ce, "Ya Usman, ƙirjina." Hannunsa ɗaya ya sanya ya dafa ƙirjin ya ce, "Ki yi haƙuri, zai daina." Ɗaukar ta ya kai cikin mota ya kwantar mata da seat, sannan ya dawo ya ɗauki wayoyinsa da nata, ya ja ƙofar ya rufe, sannan ya koma motar ya zauna. Tuƙin yake yana ɗan kallonta har suka isa asibiti. Sai da aka ba su ɗaki aka kwantar da ita, sannan likitan ya je ya gwaje-gwajensa, ya kuma ɗebi jininta ya ba nurse ɗin ta tafi lab da shi don gwadawa. Likitan ya juya zai fita, ya dafa kafaɗar Usman da ke tsaye yana kallon sa ya ce, "I will call you when I got the result." Da kai Usman ya amsa mai. Likitan na fita ya matso ya zauna bakin gadon, ya rike hannunta ɗaya yana shafa kanta a hankali har bacci ya ɗauke ta. Ba a fi mintuna 30 ba nurse ta shigo, hannunta ɗauke da faranti da kayan aiki a kai. Ta ce mai likita na kiransa. Fita ya da sauri ya nufi ofis ɗin dakta. Ita ko ta kama hannun Umul ta fara aikinta. Yana shiga likitan ya mai nuni da kujerar gabansa ya zauna, jikinsa sai rawa yake da yana jin tsoron kar zuciyar ta ce ke da matsala. Baya son a ce wani abu ya taɓa zuciyarta. Shi ma likitan ya fahimci halin da yake ciki na firgici, don haka bai tsaya yi mai dogon bayani ba, ya ce, "Congratulations, matarka tana da ciki sati 2." Wani irin kallo yake ma likitan kamar bai taɓa ganin shi ba, sai kuma ya mai da kanshi ya jingina jikin kujerar da yake zaune, ya lumshe idanu, ya sauke ajiyar zuciya, sannan ya ɗago yana hamdala tare da yi wa likitan godiya fita. Ita ko Ummu bacci take, ga drip da nurse ɗin ta saka mata yana tafiya a hankali. Tsayawa ya tsira mata idanu, kwalla na zuba daga idanunsa. Ya sa hannu ya shafi gefen fuskarta yana al'ajabi da lamarin Ubangiji. Ummu na ɗauke da cikinsa bayan ta haife na Hamma Umar ɗinsa. Tabbas lallai wannan shine rubutaccen al'amari. Gaba ɗaya zuciyar shi ta cika da rauni, sai zub da ƙwalla yake. A haka ya shige bathroom na ɗaki ya yi alwala ya fito, ya shimfiɗa sallaya ya yi sallah isha'i, sannan ya ci gaba da nafilfilinsa yana addu'a, idanunsa na ta fitar da ƙwalla. Yana zaune kan sallayar kira ya shigo wayar tasa, wanda ya san bai wuce Adam ko Sadiq ba, dan sukan yi video call a irin wannan lokacin, wato ƙarfe 1:30 na dare agogon Kuala Lumpur, sannan ƙarfe 9:30 na dare a Najeriya. Janyo wayar ya amsa, ganin gudan jinin shi dan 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 uwansa Umar Faruk zaune akan cinyar Adam akan gado da shirin baccin shi ne yasa ya ji sanyi a ransa. Ya saki murmushi, shi ma Faruk dariya yi. Ya sa hannu ɗaya ya riƙe earpiece ɗin da ke kunnensa, cikin gwarancinsa ya ce, "Masa'ul khair abi." Wani sanyi ya sake ji a ransa, yana fara'a ya ce, "Masa'un nur ya bunayya, how's your day?" Domin dukkaninsu haka suke magana da Faruk, suna haɗa mai Hausa, Turanci da Larabcin Shuwa Arab, Kanuri. Shugo Aliyu har da Indiyanci yake cakuɗa mai, da haka shi ma Faruk yake fahimtar su in sun yi. Cikin gwari-gwarin ya kalli Usman yana marmashi ya ce, "Abi, ba Sadiq ya yi bacci yau, wau adin ba Adam amfana." Dariya ya mai sauti ya ce, "Ok, Baba Sadiq ya yi bacci yau, a gun Baba Adam za ka kwana." Kai ya gyaɗa mai cikin jin daɗin abin shi, ya gane maganarsa. Shi ma Usman dariya tare da cewa, "Yau tun da gurin ba Adam za a kwana, ya sunanka na gaskiya?" Gyara zama ya sannan ya ce, "Uwan Faruk Adam Cuwa." Dukkaninsu dariya suka yadda yake cewa Umar uwar Shuwa ɗin, Shuwa kuwa Cuwa. Dariya sosai suke yi har Adam ɗin da yake makale da kunne ɗaya na earpiece ɗin. Da haka Faruk yake ko fita za a yi da shi, to fa duk wanda ya ɗauke sa a lokacin shine ma mahaɗin sunansa. Kuma ko abu ka basa a lokacin, duk wanda zai tambaye shi sunan shi na gaskiya, to da na mai bashi abin zai haɗa. Sake tambayar shi ya ce, "Bobo na, ɗazu na kira an ce ka tafi anguwa, to anguwar da kuka je ya sunanka na gaskiya?" Sai da ya juya ya kalli Adam sannan ya sa hannu Ya janye earpiece ɗin da ke kunnen Adam ɗin don kar ya ji abin da zai faɗa. Ya yi ƙasa da murya ya ce, "Uwan Faruk, Abba, Daddy cuwa." Hakan na nufin da Abba da Daddy suka je unguwa. Haka Usman ya yi ta mai tambayoyi yana amsa mai, suna dariya. Sannan ya ce, "Abi, Ummina." Tashi daga kan sallayar ya je ya nuna mai fuskar ta, ya ce, "Ta yi bacci. In ta tashi da safe za ta kira ka gaisa ko bobo na. Yanzu ka bawa ba Adam sai ka kwanta kai bacci. I love you." Shi ma a gwarancen ya ce, "I love you, Abi." Ya faɗa yana ɗaga hannu ya cire abin daga kunnensa ya mika wa Adam, ya juya ya kwanciyarsa. Shi ko Adam sai da ya gyara mai lulluɓa sannan ya ɗau wayar ya fita falo. Sai da ya zauna a kujera sannan ya ce, "Me ya faru? Na gan ku a asibiti, har yanzu bata daina kukan ba ko?" Cikin damuwa yake maganar. "Ba kuka ta yi ba Adam, na dawo na same ta kwance da zazzaɓi, sai kuma ta ce min kirjinta ne. Ni ma na ɗauka ciwon zuciyar ne, amma da muka zo sai aka ce ba shi ba ne." Ajiyar zuciya Adam ya sannan ya ce, "Me ke damun ta to?" Yana so sa kai da wata 'yar dariya ya ce, "Abi za ka zama kai ma." "Yes, that is my bro. Don Allah kar ka faɗa wa kowa, ni zan faɗa." Murmushi a zuciyarsa ya ce, "Kai kaɗai zan iya faɗa wannan." Da haka suka yi sallama, ya mata fatan samun sauƙi, sannan ya katse wayar. Sai da safiya aka sallame su dan jikin ya yi ƙwari sosai, sai shagwaba da raki. Haka suka koma gida, tana ta narke mashi, shi kuma ya samu aikin yi sai lallaɓa ta yake yana rarrashi. A cikin rarrashin kuwa yana tuna da ya ganta da cikin Faruk, da yanda yake lura da hammansa da duk motsin da za ta yi akan idonsa, sai sanne yake mata. Yakan yi kwalla yana gogewa a ɓoye don kar ta gani. Ita ma kuma hakan ne a ɓangarenta. Da Usman ya ɗan kauce za ta goge kwalla, tana tuna burin zuciyar Hamma Umar ɗinta. Yau da asuba fari Usman ya kira Adam, wanda shi ma daidai shigowarsa daga masallacin sallah asuba kenan. Ya ce, "Adam, ka damu bidiyo call da su Abba, kuma ina so ka tabbatar kowa yana gurin har Daddy." Bai tsaya jin abin da Adam zai ce ba, ya ajiye wayar, ya koma bedroom ya ɗauko doguwar rigar Ummul da ɗan ƙaramin mayafin rigar ya fito falo. Ita ko Ummul tana kwance kan tirisita. Ya ɗago ta ya jingina ta jikin kujera, ya saka mata doguwar rigar da ya ɗauko, ya lulluɓa mata ɗan kwalin dama yar shi ce a jikinta da wando tirikwata. Ita ko kallon shi kawai take yi. Adam ku ya samu su Daddy da Abba a falon Hajjaju, ya sanar da su saƙon Usman, yana son magana da kowa a guri guda. Kiran kowa na gidan akai. Ami kuwa kawai a zaune take, amma jikinta sai rawa yake, ƙirjinta na bugawa da ƙarfi. Bugu ɗaya Adam ya Usman ya ɗauka ya jingina wayar da kujerar da ke kallon su. Shi ma Adam jingina tashi wayar irin Samsung Tab E yayi yanda kowa zai gani, sannan ya koma ya zauna. Shi ko Usman komawa ya zauna gaban Ummul a ƙasa, ya tankwashe kafafunsa. Ganin haka jikin Ummul da Abba da ke kallon su ya fara rawa. Nan nema ƙirjinta na bugawa, ta ƙarfin hali ta ce, "Usman, me za ka yi haka? Kul, kar ka yi wannan ai." Amince ta ɗaga wannan ne hannu alamar ta ƙyale shi. Kan sha ƙasa ya kamo kafafun Umar, wace tuni ta sa mai kuka, tana girgiza mai kai, tana ƙoƙarin janye kafarta. Da ƙarfi ya riƙe kafar ya ɗora kan cinyarsa ba tare da ya ɗago kai ba. Cikin sanyi da ƙauna da begen tuno hamman sai ce, "Ni Usman Ibrahim Umar Shuwa, na yi alƙawarin kulawa da matata da ƙarfina da dukiyata da lafiyata da zuciyata da kuma raina." Wani irin razana Umar ta, zuciyarta ta wata irin bugawa. Shigo da sauri ya tashi ya katse kiran, ya dawo rungume ta, dukkan su suna wani irin kuka mai cin rai. Sai da suka ɗau lokaci a haka sannan ta zame jikinta, bakinta na rawa, a hankali ta ce, "Ya Usman, kai ma haka za ka yi mu? Ba zan jimre ba, ba zan iya ba. Don Allah ka janye wannan alƙawarin. Wallahi ina son ka, ina son ka, ina son hammana. Kar ku yi ma haka please, ba na so in rasa ka, ina son ka ya Usman." Hannu ya sanya ya kwantar da kanta a kirjinsa, cikin rauni ya fara cewa, "Ba za ki rasa ni ba Ummul, ni naki ne kamar yadda hammana yake naki. Insha Allah babu abin da zai faru sai alkhairi. Ki daina tunanin abin da ya faru da hammana zai faru a kaina. Kowa yana da sanadinsa. Insha Allah ni zan karasa abin da hammana ya fara na kyautata rayuwarki da sa ki farin ciki. Zan rayu da ke ummuna, zan baki duk irin kulawar da hammana ya so baki." Haka yi ta rarrashinta suna manne da juna.